Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. A shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji shugaba Trump ya ce zai tattauna da shugabannin gwamnatin riƙon ƙwarya a Iran yayin da Amurka da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa ƙasar hari. Rahotanni sun bayyana cewar Iran na yunƙurin toshe hanyoyin da jiragen dakon mai ke bi wajen fidda shi ƙasashen duniya. Tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu ta ce an kashe fararen hula da dama a arewacin ƙasar lokacin da wasu matasa ɗauke da makamai suka kai hari. A filinmu na amsoshin takardu za ku ji abin da ya sa aka mayar da babban birnin tarayyar Najeriya Abuja daga jihar Legas.
Dalilan dai da aka riƙa bayarwa a lokacin cewa Lagos ta yi cunkoso da yawa. Na biyu kuma wata Lagos tana kan bakin teku ne, idan abu ya ɓaci ana iya kai hari ta ruwa da kuma ta sama. Su dalilai suna kallon cewa ya kamata a duba garin da ba na kowane ɓangare ba ne ba, kila musamman cikin manyan ƙabilun ƙasar nan.
To za ku ji ƙarin bayani a cikin shirin bayan kun sha labaran duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Shugaba Trump ya ce zai tattauna da shugabannin gwamnatin riƙon ƙwarya a Iran yayin da Amurka da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa ƙasar hari. Bai sanar da lokacin tattaunawar ba, wadda ya ce wato Tehran ce ta nema. Mr. Trump ya ce jagoran addini da wasu kwamandoji 47 da kuma manyan jami'ai sun rasa rayukansu a harin.
US Central Command, which is overseeing the ongoing attacks.
Wakiliyar BBC ta ce cibiyar tattara bayanan tsaron Amurka wadda ke sanya ido kan harin a Iran ta ce an kashe jami'an Amurka uku yayin da biyar suka samu muggan raunuka. Harin ramuwar gayya da Iran ta kai ya kashe Isra'ilawa tara da kuma wasu uku a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, sannan guda ɗaya kuma a ƙasar Kuwait. Shugaban Iran ya ce Iran na da haƙƙin mayar da martani, amma ƙasashe maƙota sun ce ba su suke yaƙi da ita ba. Rahotanni sun bayyana cewar Iran na yunƙurin toshe hanyoyin da jiragen dakon mai ke bi wajen fidda shi ƙasashen duniya. Aƙalla tankokin mai biyu aka harba a Oman kusa da mashigar Hormuz. Ɗaruruwan jiragen dakon mai sun dakata a ruwa biyo bayan gargaɗinsu da su daina bi ta mashigar. Maersk, babban kamfanin dako na duniya, ya dakatar da ayyukan da suka shafi bi ta mashigar ta Hormuz.
Strait of Hormuz that oil is shipped is closed.
Wakiliyar BBC ta ce mashigar Hormuz wadda ta nan ake wucewa da mai an rufe ta, matakin da ƙasashen yankin Gulf suka yi Allah wadai da shi cikin wata sanarwa da suka fitar. Rikicin ya sa an rufe muhimman filayen saukar jiragen ƙasa da ƙasa a yankuna da dama. Yayin da wato ƙasashe ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu game da kashe jagoran addini a Iran, jami'ai a Pakistan sun ce akalla mutane 21 aka kashe yayin zanga-zangar harin da Amurka ta kai. Da dama sun rasa rayukansu yayin da masu goyon bayan Iran suka yi yunƙurin kutsawa ofishin jakadancin Amurka a Karachi. An gudanar da zanga-zangar a ƙasashen Iraq da Turkiya da India da Koriya ta Kudu da kuma Girka. Daga cikin shugabannin duniya da suka bayyana ra'ayinsu akwai shugabar Hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen, wadda ta ce ana yi wa al'ummar Iran kyakkyawan fata. Amma shugaban Rasha Vladimir Putin ya bayyana mutuwar Khamenei a matsayin kisan gilla. China ma ta yi Allah wadai da kisan. To kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Rikici ya haifar da fargaba tsakanin ƙasashen da Iran ta kai wa harin ramuwar gayya. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wadda aka yi wa lugudan wuta ta rufe kasuwar hada-hadar hannayen jari wato ta Dubai har zuwa ranar Laraba. A ɓangaren diflomasiya ma ta ce za ta rufe ofishin jakadancinta da ke Iran kuma za ta kira jakadanta. Kasuwannin hannun jari wato sun faɗi warwas a wannan rana. Saudiya ma ta yi asara a kasuwar hannun jari da kashi 4. Sannan ƙasashen Oman da Masar ma na hangen faɗuwa yayin da Kuwait ta dakatar da kasuwancin gaba ɗaya. Tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu ta ce an kashe fararen hula da dama a arewacin ƙasar, yayin da wasu matasa ɗauke da makamai suka kai hari a Bimom da ke kusa da iyakar Sudan. Sama da fararen hula 1,000 sun tsere daga mahallansu inda suka samu mafaka a waɗanda suka kai harin sun fito ne daga jihar Unity. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Kuma ga Raliya Zubairu da amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a filin amsoshin takardunku. Da fatan an sha ruwa lafiya. To, za mu fara shirin ne da tambayar da Isa Muhammad daga jihar Bauchin Najeriya ya aiko muna, wadda ya ce yana sa a tambayar masa masana muhalli kan lemar sararin samaniya da ake kira ozone layer da Turanci. To, domin amsa wannan tambayar taka, abokin aiki na Abdu Halilu ya zanta da Dr. Yakubu Baba, shugaban hukumar duba gari ta ƙasa, wato Environmental Council of Nigeria.
To, alhamdulillahi, kamar yadda masana suka yi harsashe, ita wannan lema ta sararin samaniya ba lema ce wadda ake ganinta da idanu ba, amma lema ce wadda take kare ainihin ita duniya, saboda ita lema ne da take kare rana da kuma abubuwan da yake tsakanin ita ƙasa da mu muke walwala a cikinta da kuma abubuwan da yake faruwa a sararin samaniya. To, masu ilimin taswira sun nuna cewa ita wannan lema ɗin ita take kare mu, kare ɗan adam da ake cewa excessive heat, zafi mai tsanani. Sannan kuma ita take kare shi da abubuwa da yawa dai, amma dai babban shine wannan abin da ne magana wa excessive heat din.
Menene alfanun ta ga rayuwar ɗan adam?
Iska ta taba shi ko kuma kan rana ta taba shi. So ita ma wannan rumfa ne da Allah ya yi ta saboda ta kare ɗan adam. To, barazanar da take samu shine yake kawo abin da muke cewa global warming, ɗumamar yanayi. To, kaga shi wannan ɗumamar yanayi da yake faruwa, kaga shine zaka ga yanzu yake kawowa ambaliyar ruwa. Sannan zaka ga cewa yanda zaka ga akwai kankara, kankarar tana melting, tana narkewa. To, in ta narke kuma sai ta ƙara abin da muke cewa rising sea level, sai ka ga ruwan teku sai ya tashi sama. To, shi yasa kake gani yanzu yanda da ba ambaliyar ruwa, yanzu zaka ga ana ambaliyar ruwa. To, menene yake kawowa shi depletion na wannan ozone layer din? Shine na farko shine akwai wannan green house gas emission din. Yawanci motocin da muke amfani da su da kuma janareto da muke amfani da su, wani sinadari da suke yaɗawa a sama da ake ce masa carbon. To, shi wannan carbon din yana ɗaya daga cikin sinadarin da yake lalata. Kamata a ɗauka daga duniya baki ɗaya, wanda aka ɗauka na duniya baki ɗaya, kan za ka sani cewa akwai abin da ake cewa Paris Agreement, wanda duka ƙasashen duniya suka sa yarjejeniya ta Paris da suka sa hannu. To, yana ɗaya daga cikin abin da ake so a kare ita wannan malafa ta duniya. Sannan akwai kuma gwamnatocin ƙasashe, su ma matakan da ya kamata su ɗauka. Akwai abin da muke cewa conditional da kuma
Bisa dalilan dai da aka riƙa bayarwa a lokacin, gaskiya ana zaton, ana tunanin cewa Lagos ta yi cunkoso da yawa, mutane sun cika wurin, kuma babu wajen da za a iya faɗaɗa ta. Kin ga za a yi maganan cunkoso ga kuma yawan jama'a. To, na biyu kuma wasu na ganin cewa harkar tsaro matsala ne, domin ita Lagos tana kan bakin teku ne. Ana zaton ana iya, idan abu ya ɓaci, ana iya kai hari ma babban birnin Najeriya ta ruwa da kuma ta sama. To, saboda haka wannan.